Jiya mun kammala tafsirin Suratul Fatiha. Da yarda Allah, yau za mu soma tafsirin Suratul Bakara, wadda ita ce sura ta biyu a cikin Alkur'ani. Wannan surar ta Bakara sura ce madaniya, wato an saukar da ita ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Duk da yake an labarta ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa za a bashi wannan surar, ko kuma ma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mishi cewa akwai wata sura wadda ya bashi tun Annabi na rayuwar gabanin hijira, lokacin Isra'i. Babu shakka an labarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan surar. To sai dai ba a yi wahayinta zuwa gare shi ba sai bayan hijira. Don haka sura ce madaniya. Tana da ayoyi 286, sa'an nan tana da kalmomi 6,121. Bugu da ƙari, tana da haruffa 25,500. Tana da wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance ta da su. Wato wannan sura tana da khasa'is. Daga cikin abubuwan da take ɓantu da su,
Please wait while your transaction is processing. Please wait while your transaction.
daga cikin abubuwan da take ɓanta da su, na farko akwai kasancewarta mafi tsawo daga cikin surorin Alkur'ani, wato hiya atwalu surar Alkur'an, ta fi kowace sura daga cikin surorin Alkur'ani tsawo. Tana da ayoyi 286. Mafi gajarcin surorin Alkur'ani ita ce Suratul Kausar. To wannan ita ce mafi tsawo daga cikin surorin Ƙur'ani. Sa'annan a cikinta akwai aya wadda take mafi tsawo daga cikin ayoyin Ƙur'ani, aya ta 282, ayar da malamai suka fi sani da ayatul dain. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Ita ce aya mafi tsawo a cikin ayoyin Ƙur'ani. Ayar tana da adadin kalmomi 128. Suratul Fatiha na da ayoyi 20, tana da anifin kalmomi 27. To amma wannan surar, ko kuma in ce wannan ayar, tana da ayoyi, tana da kalmomi 128, wanda wannan ya nuna cewa wannan ayar ta linka Suratul Fatiha sau huɗu da ƙari. Sa'an nan a cikin wannan surar akwai ayar da take ita ce mafi girma daga cikin ayoyin Ƙur'ani, wato Ayatul Kursi. Ita ce mafi girma daga cikin ayoyin Ƙur'ani baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan surar da wasu haruffa waɗanda malamai suke kira huruful muqatta'a. Akwai surorin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗa da irin waɗannan haruffan, kamar irin Suratu Yasin, kamar su Suratu Maryam, kamar Suratul Kalam da makamantansu. Akwai jimillar surori da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗa da irin waɗannan haruffan. To ita ma Bakara Tana daga cikin jeren giyar waɗannan surorin da Allah ya buɗa da waɗannan haruffan. Babu shakka wannan sura ta ƙunshi karantarwa mai yawa. Akwai manyan matsaloli a cikinta ɗaiɗaiɗai har matsala 22. Sa'an nan akwai ƙa'idodi na malamai, ƙa'idodin usul waɗanda aka tato a cikinta har ƙa'ida 33. Don haka suran tana ƙunshe da karantarwa mai yawa, wanda yana da wahala a zama ɗaya a ce za a lissafi abin da suran ke karantarwa. Sai dai za mu ɗebi wasu daga cikin abubuwan da take karantarwa, musamman a farko-farkonta, wanda can gaba idan muka cimma wasu ayoyi sai mu tsaya mu yi bayani ga abin da suke karantarwa. A farkon suran Allah Maɗaukakin sarki ya kasa talikai ko kuma ya kasa mutane zuwa kashi uku. Wasu malamai suka ce a'a, zuwa dai kashi huɗu, wanda kasa su zuwa kashi huɗu shine mafi kyawu. Kashi na farko su ne muminai, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yadda da addinin Allah, suka tsayu wajen bauta ma Allah da kariyar addinin shi ba dare ba rana, kuma ba ja da baya cikin kowane irin hali. Waɗannan su ne muminai irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan akwai kashi na biyu. Kashi na biyu su ne kafurai, mushrikai, waɗanda suka fito fili suka bayyanar da cewa su ba su yi imani da Allah ba, waɗanda suka fito fili suka shirya ɗamarar faɗa da addinin Allah. Kashi na uku daga cikin mutane kuma su ne munafukai, waɗanda idan sun shigo cikin muminai su ce mun yi imani, idan sun koma wurin kafirai kuma su ce muna tare da ku. Waɗanda suke ‘yan la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i ko? Su ne jimagu kenan. To su ne kashi na uku daga cikin mutane, waɗanda malamai suka ce su ne mafi sharri. To akwai kashi na huɗu. Kashi na huɗu su ne Bani Isra'il, Yahudawan nan da muke gani, waɗanda su Yahudawan sun tara sifofi biyu, suna da siffar kafirai sa'annan suna da siffar munafukai. Babu shakka sun fito fili sun ce ba su yi imani da Allah ba. To sai dai tare da haka kuma suna ƙulla munafunci, suna ƙulla sharri, suna ƙulla makida ga musulmi da kuma musulunci. Za su iya dawowa cikin ku su nuna muku cewa suna tare da ku. Idan sun shigo cikin ku kun ga hali na munafuci ko kuma suna son ku, suna so su kare addinin ku. Wallahi da yawa za a taɓa malami daga cikin malaman musulunci, sai kaga Yahudawa sun taso daga nisan duniya sun ce su za su ba shi kariya, su ne 'yan human rights. Su nuna muku su ne masu kariyanku kuma su ne masoyanku. In wani tallafi ne su ɗauko su ba ku su ce ga yanan ku yaɗa addinin ku. To waɗannan su ne mafi sharri bisa ga munafukai. Ɗayan fuska idan ka kalle su kaga kafirai, ɗayan fuska kuma idan suka zo maka kaga masu tausan ɗan adam, masu son a ba ɗan adam ‘yancin ya yi addinin shi, masu ƙoƙarin kare ka kai musulmi. To Allah Maɗaukakin sarki ya kasa mutane zuwa kashi huɗu, kuma zai bayyana hali na kowane kashi daga cikin waɗannan kason. Bugu da ƙari a cikin wannan surar, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi Adam, alaihi salatu wassalam, tun gabanin ya halicce shi, da lokacin da yake halitta shi, da ko bayan ya kammala halittar shi, domin kai ɗan Adam ka san asalinka. Sa'annan ka san irin darajar da Allah ya baka lokacin da ya kori mala'iku da su yi sujuda ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Bugu da ƙari, ka san sharrin Iblis, ka san turan da aka halicci mutum na farko ya fara hasadar ɗan adam, kuma ba zai gushe yana hasadar mutane ba har duniya ta ƙare. Sai ka san yanda za a yi ka ɗauki mataki na kariyar kanka, kada ka bari Iblis ya halakar da kai. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki bancin gama ambaton Annabi Adam sai ya ambaci Annabi Musa ko? Annabi Musa da Annabi Adam suna da tashabuhi, suna da abubuwa da suka yi tashabuhi a kansu. Yana daga cikin tashabuhin Annabi Musa da Annabi Adam kasancewarsu kowannensu ya yi wani saɓon Allah, saɓo mai girma, sa'an nan kuma ya nemi gafara. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ci itaciyar da Allah Maɗaukakin sarki ya hane shi, har wannan ya zama dalili na saukowar shi a duniya, ya zama dalili na rayuwar mu ‘yan Adam a duniya. Shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kashe wani mutumin Misra Baƙibɗe, wanda Annabi Musa ya nemi gafarar Allah, Allah ya yafe mishi, shi ma Annabi Adam ya nemi gafara kuma Allah ya yafe mishi. Ashe duk laifin da kai ma Allah, Allah zai karɓi tubanka matsawar ka tuba. Bugu da ƙari, Annabi Musa da Annabi Adam alaihi salatu wassalam sun taɓa yin wata muƙabala, duk da yake sun rayu a zamunna daban-daban. To amma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah ka gwada mini Adam. Allah madaukakin sarki ya gwada mishi Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sai ya samu Annabi Adam yana mai zargi gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ihtajja Adamu wa Musa, Annabi Adam da Musa fa sun yi hujjaceceniya, sun yi muƙabala. Faƙala Musa, anta Adamu allazi akhrajta zurriyataka min aljanna. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, ya kai Annabi Adam, kai ne ka fitar da zuriyarka daga cikin aljanna. A wata ruwayan ya ce, anta allazi khalaqaka Allahu biyadihi, kai ne wanda Allah ya halitta da hannun shi, wa nafakha fika min ruhihi, kuma ya busa maka daga ruhin shi. Sa'annan daga ƙarshe a waitan nasa sai ka halakar da mutane, wa akhrajtahum min aljanna, ka fitar da su daga cikin aljanna. Qala Adamu, sai Annabi Adam ya dubi Annabi Musa ya ce mishi, anta Musa allazi istafaka Allah, kai ne fa Musa wanda Allah ya zaba bi risalatihi wa bi kalamihi, ya zaɓe ka da manzancin shi, kuma har ya zance da kai a nan duniya. Sa'annan kuma talumuni, ka dawo kana zargi na ala amrin qad qaddara, akan al'amarin da an riga an kaddarta mini shi. Talumuni ala amrin qad qaddara alayya qabla an ukhlaqa, kana zargi na akan al'amari wanda aka kaddarta mini tun gabanin a halicce ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam na kawowa a nan sai yayi dariya ya ce, fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ci muqabala, ya hujjanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan shine hadisi na 3409 a littafin Sahihul Bukhari, da 4736, da 4737, da 6614, da 7715 a cikin Bukhari. To kaga kawo kisar su a wuri ɗaya akwai abin da yake nuni. Bugu da ƙari, a cikin suran akwai ambaton wasu ƙisoshi guda huɗu. Ƙisoshi ne waɗanda suke ƙunshe da wani abu mai ban mamaki a wannan zamanin.
Duk da yake abin da ya faru a cikin kissoshin ya faru ne a zamunan da suka gabata, to amma kuma akwai wani abu mai ban mamaki a cikinsu wanda ya shafi wannan lokacin da muke rayuwa. Waton kisoshi huɗu ne da suke ambaton rayuwa wadda ta mutu, bayan mutuwarta kuma Allah ya tayar da ita. Na farko akwai ƙisar saniya, ƙisatul bakara, wanda malamai suka ce akan wannan ƙisar ce mata albakara aka sanya ma wannan surar suna da suratul bakara, wanda ya faru ne a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wani attajirin mutum, Allah ya ba shi arziki, amma kuma yana da wani abu daga cikin arziki da Allah ya hana mishi, shine Allah bai ba shi ɗa wanda ke gadon shi ba. Don haka ya rayu a haka yana cikin son ɗa. To sai roƙo ɗan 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 uwan shi, wasu malamai suka ce ƙanin shi, sai ya mayar da shi kamar ɗan shi wanda ya haifa, shi ke kula da komai nashi. Tafiya na tafiya, wannan mutumin tsufa ya fara, sai wannan ɗan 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 uwan nashi ko kuma ƙanin nashi ya ga cewa anya idan na ƙyalewa ne ya mutu, me zan samu cikin gadon shi? Ai bari in biɗi hanya in kashe shi in zo in mamaye dukiyar. Wasu malamai suka ce ya ga cewa dai mutumin nan ya yi jiran ya mutu bai mutu ba, to bari in kashe shi dai ya sauri ya mutu a raba a bani nan. Haka dai malaman tarihi suke saɓani a ciki. To daga ƙarshe sai ya kulla makirci cikin wani dare, sai ya samu mutumin nan ya kashe shi. Da ya kashe shi sai ya ɗauki gawar ya kai ƙofar wani gida ya aje. Gari ya waye aka tashi ana nema ba a gan shi ba, can sai aka ce ai an tsinci gawar shi a guri kaza. Sai ya fito, su wane haka za su yi min, su kashe mini ɗan uwa? Ai ko wallahi kotun duniya ba ta raba mu da shi. Shine kan gaba gaba wajen faɗa. Dama kun san mugu ko? Musiba kawai yake yi. Can cikin dangi akwai masu hankali, suka ce don me za mu tsaya muna rigima tsakaninmu, alhali a cikin akwai annabin Allah wanda yana magana da Allah, yana karɓar wahayi. Mu je mu neme shi ya roƙa muna Allah ya bayyanar da wanda ya wannan aikin. Sai ƙarfin hali ya ce mu je. Aka je aka tarar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ce to ku dakata in roƙi Ubangiji na. Ya roƙi Ubangiji, sai Ubangiji ya ce mishi ka je ka faɗa musu su yanke saniya. Aka faɗa musu su yanka saniya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yanka saniya. Sai suka ce a'a, ya Musa a tattakizuna huzwa, aka riƙe mu ne da izgili? Ga abin da muka zo maka da shi kana mana magana wata saniya kuma. Annabi Musa ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsari ga Allah da in kasance cikin jahilai. Dama izgili ga masu addini aikin jahilai ne. Sai suka ce to a roƙi Allah, Annabi Musa ka roƙa mana Allah ya bayyana mana wace irin saniya ce. Haka aka yi ta yi, su ce ai shanu sun bambanta, akwai shanun da ke noma, akwai shanun da ke ban ruwa, akwai shanun da ke kaza, wace iri ce? A faɗa musu to ni an launinta kuma, domin akwai kala kaza, akwai kala kaza, akwai suka yi ta tambayoyi, abin na ta ƙara wahala gare su, har sai da sanuwa ta wuya tu gare su, siffar da aka ba su ta yi musu nauyi, ta yi musu wahala. Daga ƙarshe suka shiga duniya wajen neman shanuwar. Can sai suka samu shanuwar ga hannun wani yaro, kamar yadda malaman tarihi suke ambatawa. Wannan yaron yaro ne mai matuƙar ɗa'a ga mahaifiyar shi, don haka uban shi ya mutu ya bar mishi shanuwa.
Bai bar mishi komai ba sai ita wannan saniyar. Ya ce ba zai sayan musu ba sai ya tambayi mahaifiyar shi. Mahaifiyar shi ta ce to ba za a sai da wannan saniyar ba sai za su cika fatar saniyar da zinari. Suka zo suka yi ta shawara, daga ƙarshe dai suka gane menene amfanin dukiyar ba sa wanda ya kisan kai ba. Suka yarda, suka sai saniyar nan dai ana ta takaddama, suka yanka ta, fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun. Suka yanka ta kamar dai ba za su iya ba saboda tsadanta. Da suka yanka saniyar sai aka ce su ɗauki ɓangaren jikin saniyar su bugi mamacin. Suka riƙi ɓangaren jikin saniyar suka bugi mamacin, suna bugun shi sai ya miƙe. Sai ce qatala ni fulanun, ai wane ne ya kashe ni. Suka ce ashe wane duka bala'in nan da kake ta yi tafi kowa kuka, tafi kowa musiba, ashe aikin ka ne. Sai suka yi kisasi, shi ma suka kama shi suka kashe. Kun ga a nan mutum ya mutu sa'an nan ya tashi ko? Na farko kenan. Akwai abin da muke son mu cimma. Na biyu kuma kisar mutanen da suka fita daga cikin gidajensu, su dubbai ne, aka samu annoba a cikin garin da suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana bi ardin wa antum fiha, ko kuma wa antum biha. Idan annoba ta kasance ga gari alhali kuna cikin wannan garin, to fala takhruju, kada ku fita daga wannan garin firaran minhu, kuna masu gudu daga annobar. Wai za sami'tum bihi bi ardin, haka ma idan kuka ji an ce ana annoba a wani gari, to fala tuqaddimu alaihi, kada ku gabato mu wannan garin. Hadisin Bukhari ne, shine hadisi na 5728, hadisin Muslim kuma hadisi na 665. To su da aka fara annoba a cikin garin su sai suka ce cap dijar, su kan ba za su iya zama ba, mutuwa kawai ake ta yi haka, ana ta mutuwa haka su zauna a gari, wallahi ba za su zauna a cikin garin da ake ira haka ba. Sai suka kwashi ya nasu ya nasu dubbai, wasu daga cikin malamai su ce su 3,000 ne, wasu su ce su 4,000 ne. Allah dai madaukakin sarki ya ce ulufan, ulufun ko su dubbai ne, daɗa dai ko dubu nawa ne. Suka gudu suka bar gari akan hanyar su, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu. Allah madaukakin sarki yake ba da labari, alam tara ila allazina kharaju min diyarihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ya annabi Muhammad, ba ka da labari, baka sani ba, ilal ladina kharaju min diyarihim, zuwa ga waɗannan da suka fito daga gidajensu, wahum ulufun, alhali suna dubbai, hazaral maut, suna tsoron mutuwa. Annoba ta barki a garinsu, sun fito su dubai don gudun mutuwa. Faƙala lahumullahu mutu, tunda mutuwa kuke tsoro ko, sai Allah madaukakin sarki ya ce musu mutu, duka ku faɗi ku mutu. Sai suka faɗi nan take suka mutu. A gwada musu gudun da suke ma mutuwa bai hana musu mutuwar in lokaci yayi. Daga baya summa ahyahum, sai Allah ya sake rayar da su. Kun ga matacci sun mutu, sa'annan kuma sun tashi sun rayu ko a cikin Alkur'ani fa. Wannan ita ce kissa ta biyu Ta waɗanda suka mutu suka tashi kuma a cikin wannan surar. Kisa ta uku kuma kisa ce ta mutumin da malaman tafsir da yawa suke cewa shine Uzair, wanda ya fita ya wuce ga wata alƙarya. A cikin tafiyar da yake ya wuce ga wata alƙarya, ga alƙarya rusasshiya, shine yake mamakin shin anya ko wayya Allah zai rayar da wannan alƙarya. Sai Allah madaukakin sarki ya gwada mishi abin al'ajabi. Allah madaukakin sarki yake cewa au kallazi marra ala qaryatin wa hiya hawiyatun ala urushiha.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
La hawla wala quwwata. Allah madaukakin sarki ya ce au kallazi marra ala qaryatin, ko kuma kamar mutumin nan ne wanda ya shuɗe akan wata alƙarya, wa hiya khawiya, alhali wannan alƙaryan ba kowa a cikinta, ai laysa fiha ahad, babu kowa a cikin alƙaryan. Gari ne wanda kamar an yaƙi mutane sun watsi daga gare shi baki ɗaya. Ala urushiha ai saqitatun, wannan garin ya rusga ala urushiha akan ainihin rufi ne, rufin garin ya rusga akan ainihin foundation na garin, duka gidaje ga su rusashi. Ala anna yuhyi hadhihi Allah, sai duba cikin mamaki ya ce shin waya Allah zai iya rayar da wannan garin ba'a da mautiha, bayan mutuwan garin? Mamaki yake, wayya Allah zai iya rayar da wannan garin bayan mutuwar shi? Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya karɓi ranshi tsawon shekara 100 gashi kwanci. Summa ba'asahu, sa'annan sai Allah ya sake tayar da shi. Qala kam labista, ya tashi sai Allah madaukakin sarki ya ce mishi kam labista, menene tsawon lokacin da ka ɗauka a wannan gurin? Qala labistu yawman aw ba'da yawmin, yace ai na share yini ne nan ko kuma wani ɓangare na yini, wallahi bai san shekara 100 a gurin ba. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce mishi bal labista ma ata amin, wallahi ka rayu ne a wannan gurin tsawon shekara ɗai ɗai har shekara 100. Amma menene hujjar da za ta iya tabbatar maka da haka? Fanzur ila ta'amika wa sharabika, kai dubi zuwa ga abincinka da kuma abin shanka, lam yatasanna, zaka ga bai lalace ba, yana nan lafiya lau. Kaga idan ka ga lafiya lau abincinka yake, zaka ɗauka kamar yinin ne ko ɓangaren yini ko? Sa'an nan kuma wanzur ila himarika, kai dubi zuwa ga jakinka. Yana dubawa sai ya ga jakin ya ruɓe har ya koma ƙasa, ga abinci bai lalace ba, sa'annan ga jaki ya mutu har ya koma ƙasa ya rududduge. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ce mai maka haka ne walina ja'alaka ayatan linnasi, domin mu sanya ka aya linnasi ga mutane. Tunda haka ne ka gane, sai Allah Maɗaukakin sarki ce wanzur ilal izami kaifa nanshuzuha Thumma naksuha lahama. Kai dubi zuwa ga ƙasa, kaga yanda muke har haɗa su ko muna lulluɓe su da nama. Sai ya ga wannan ƙashin ya zo ya haɗu da wancan, wancan ƙashin ya haɗu da wannan, wannan ƙashin ya haɗu da wannan, nama na zuwa yana lulluɓe ƙasan har jakin ya yi tsaye gaban shi yana kuka. Falamma ta bayyana lahu. Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da al'amari ya bayyana gare shi, ya tabbatar da cewa shekarar shi 100 kwance a wannan gurin, sai ya buɗe baki ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya ce tabbas yau na san Allah akan komai mai iko ne. Ta yadda matacce ba al'amari ne mai wuya ga Allah ba. Wannan ita ce kissa ta uku ta matacce ya mutu ya tashi ko? Mutum ya mutu sa'an nan ya tashi, wannan ita ce kissa ta uku. Waccan mutum ɗaya ne ya mutu ya tashi. Kissa ta biyu kuma dubban mutane ne suka mutu suka tashi. Kissa ta uku kuma ta wannan dattijan ne, wannan bawan Allah da ya mutu ya tashi ko? Kuma ga jakin shi ya mutu ya tashi. To kissa ta huɗu kuma duka dai a cikin wannan suran ta Baqara, ita ce kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilur Rahman. Shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tare da cewa shi yana daga cikin mafi imanin mutane ga Allah, to amma kuma wata rana ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mishi ran yanda yake rayar da matacci. Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Ya Ubangiji, ka gwada mini yanda kake raya matacci. Allah Maɗaukakin sarki ya san da cewa Annabi Ibrahim ya yi imani, Allah dai yana so ya gwada ma idan shi su gani ne, domin zuciyar shi ta ƙara samun natsuwa bisa ga natsuwar da take da ita dama. Sai Allah madaukakin sarki ya tambaye shi ya ce, awalam tu'min ya Ibrahim, baka yi imani ba? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace ya Allah, na nemi haka ne domin zuciyata ta samu natsuwa. Allah madaukakin sarki ya ce faqus arba'atan min at-tayr. Idan dai kana so ka gani to ka riƙi tsuntsaye ɗaiɗaiɗai har tsuntsaye huɗu. Fasurhunna ilaika, sai ka gugunce su zuwa gare ka, ka sa abu ka daddace su. Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Ka gaggame su sai ka ɗauki kowane, sai ka kasa shi huɗu, kuma naman ka kasa shi huɗu, sai ka aza kowane yanki bisa ga wani dutse. Ka kasa naman huɗu, sa'an nan sai ka ɗauki kowane kashi ɗaya ka aza bisa ga dutse ɗaya har duwatsu guda huɗu. Summa uhunna, sa'an nan sai ka tsaya gefe ɗaya sai ka kira su. Ya ati ka sa'aya. Tsuntsayen za su sake miƙewa, naman su ya haɗu, gashi ya lulluɓe, komai ya zo daidai, su sheko su zo gabanka. Wa'alam anna Allah azizun Hakim. Ka sani cewa lalle Allah azizun mabuwayi ne, hakimin ko mai hikima. So mun ga waɗannan kisoshin guda huɗu duka a cikin Bakara ko? Can cikin Ali Imran kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu labari Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana tayar da matacci ko? To sai gashi ko muna da wata kissa a cikin littafin Bukhari, Tarihul Kabir, lokacin khalifancin Usman bin Affan. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Usman bin Affan khalifa ne na musulunci wanda ya gamu da jarabawa mai yawa. To Allah madaukakin sarki yana so ya gwada ma bayi irin imanin da ke ga Usman, ya kuma nuna musu Usman fa mutum ne mai gaskiya. Wata rana a lokacin shi wani mutum ya yi wafati, aka bincika tabbas ya yi wafati, aka yi mishi wanka, aka sa shi ga likkafani, aka aje shi a cikin ɗaki haka. Ɗan uwan shi na zaune yana fakon gawar.
Gabanin a je a sanar da mutane su zo domin a yi mishi sallah. Dan uwan na zaune kawai sai ya ji wani sauti a cikin likafani. Yana a haka sai ga kawai mutum ya miƙe zaune. Sai ya miƙe yana ja baya baya, gawa bancin ta mutu kuma ta tashi. Amma sai ya ƙarfin hali ya ce, shin doguwar suma ce kai ko bayan mutuwa? Sai wannan mutumin ya dube shi ya ce, bal ba'adal maut, bayan mutuwa ne dai Allah ya tayar da ni. Ya ce wallahi yanzu haka ne dai har an gwada mini masauki na, zan haɗu yau da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kuma ine muku wasici da ku riƙe khalifan ku, mutumin kirki ne. Ine muku wasici da ku riƙe khalifa Usman bin Affan, wallahi mutumin kirki ne. Sai koma kawai. Wannan mutumin aka tara jama'a, aka zo aka bincika fa ya koma, shikenan aka yi sallah, aka je aka rufe shi. Kun ga akwai mutanen da suke mutuwa su tashi ko? Sai ga mu da hadisai kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshen lokaci, sharrul ga'ibi yuntazar, wato ad-dajjal. Idan Dajjal ya zo zai kashe wani mutum, sa'an nan ya sake rayar da shi. Dajjal zai kashe mutum kuma ya tayar da shi. Wallahi ba ƙirƙirwa ne ba, wannan hadisi yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 7230 da 7231. Haka ma yana cikin Sunanu Abi Dawud, sai dai ya zo a cikin Sunanu Abi Dawud takaitacce, hadisin bai zo cikakken shi ba, hadisi na 4321. A Sunan Tirmizi kuma shine hadisi na 2240, Sunan Ibn Majah hadisi na 475. A littafin Al-Musnad na Imam Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, hadisi na 17,561 da hadisi na 21,193 da kuma na 21,194. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai kashe mutum kuma ya sake tayar da shi. Wannan hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari kenan. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Dajjal zai zo cikin musibar shi, yake sama ta yi ruwa sai ta zubo da ruwa. Sa'an nan sai ya janyo wani mutum ya kashe shi, idan ya kashe wannan mutum zai sake rayar da shi. Hadisi ne mai tsawo, yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 7232 da 7233 da 7234. Akwai ƙarin hadisi kuma, hadisin Samura bin Jundub, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Dajjal in ya zo ƙwararren likita ne, innahu yuri'ul akma wal abras, makafi waɗannan Dajjal zai riƙa buɗe musu idanunsu, ya iya magani na ido. Sa'annan masu kuturta kuma zai warkar da su. Bugu da ƙari wa yuhyil mauta, kuma yana rayar da matacci. Wannan hadisi Imamu Ahli Sunna wal Jama'a ya zo da shi a littafin Al-Musnad, shine hadisi na 20,027. Imamu Tabarani ya zo da shi a littafin Mu'jam al-Kabir, hadisi na 6918. Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2247. Wannan ya tabbatar da cewa Dajjal yana iya tayar da matacci ko?
To sai gashi a wannan lokacin da muke rayuwa, mutanen da muka gama bayani a jiya, al-Yahud, sun fito da wani tsari na ƙoƙarin tayar da mutane waɗanda suka mutu. Wannan abin zai kasance abu bai ban mamaki ga mutane ko? A ce za a fito da tsari na tayar da mutane waɗanda suka mutu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Daman kamar yadda na taɓa karatu a nan, cewa waɗannan Yahudun fasu ne mataimaka Dajjal, ansarud Dajjal, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Dajjal da cewa ba Yahudi ne. Na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai fito cikin Yahudawan Isfahan. Ya ce Dajjal idan ya fito zai samu mabiya mawaƙa, zai samu mata daga cikin mabiyan shi, sa'an nan zai zo da kaza. Duka abubuwan da yake siffantawa ga Dajjal, yan uwa musulmi, sai ga abubuwan muna ganin su ga Yahudu. Duk da idon shi ɗaya da muke magana a kai, wallahi wannan idon shine symbol nasu ko? Tambarin su, alamar su ita ce ido ɗai. Wanda suke kira shi, wanda suke jira shine Dajjal. Akwai waƙe-waƙen su da suka yi waɗanda a cikin waƙe-waƙen suna ambaton Dajjal, kuma suna yaban Dajjal, kuma suna jiran zuwan Dajjal, suna neman gaggawa zuwan shi. To sai gashi yanzu sun ce lokaci ya kusa wanda za su fara tayar da mutane daga mutuwa. Akwai abin da suke kira cryopreservation. Cryopreservation. Idan mutum ya mutu, za a ɗauki ɓangaren jikin shi ko kuma jikin shi baki ɗaya a aje shi ƙarƙashin wani yanayi har zuwa lokacin da za a fara tayar da su, don suna da imanin cewa Dajjal yana nan tafe nan ba da jimawa ba. Wani ƙwararren likita ne wanda ake kira Dr. Teruhiko Wakayama. Dr. Teruhiko Wakayama. Wannan likitan yana aiki ne a Center for Developmental Biology a ainihin ƙasar Japan. Shi ya fara fitowa da wannan tsarin. Ya kashe ɓera, mun san ɓera ko? Sai ya aje wannan ɓeran cikin wasu chemicals, anti-freezing solution. Anti-freezing solution. Sa'an nan da cryoprotectant ya haɗa da su. Ya aje shi cikin sanyi, yanayin temperature minus 196 degree Celsius. Minus 196 degree Celsius. Ɓeran nan matacce tsawon shekara 16. Sa'an nan ya fitar da shi. Tare da abokanan aiki ne suka yi aiki kan wannan ɓeran, wallahi ɓera ya sake tashi da rayuwar shi. Suka samu ‘yar tunkiya suka gwada wannan experiment, aka kashe tunkiyar, aka tabbatar da tunkiyar ta mutu tsawon shekaru, sa'an nan kuma daga ƙarshe kuma suka sake yin aikinsu na kimiyya suka tayar da tunkiyar. Idan ana so za a yi amfani da dukkanin jikin dabba ko kuma halitta a tayar da ita. Idan ana so za a ɗibi naman halittar kawai, sai a yi dashen naman ya tsiro ya koma halittar. Yanzu haka matakin da suke bisa a kai gabanin a farawa mutane wannan mataki na tabbatar da cewa idan aka yi haka mutum zai dawo da dukkanin tunanin shi.
Domin suna tunanin zai losing wani part of memory nashi. Don haka na'urori waɗanda zai dawo da tunanin shi wanda yake da shi, waɗannan na'urori ne suke so su haɗa. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu, su tabbatar da shi idan aka yi haka mutumin ya tashi ba zai koma wani dodo ba, domin kada su janyo ma ɗan adam wani bala'i, ya tashi ya koma yana cin ‘'yan adam ko ya tashi ya zama wani bala'i a cikin mutane. Na uku kuma, sa'an nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su dama na suka aikata haka, bayan ita ko ta bincika ta ga amfani da rashin amfanin yin haka. A ƙarƙashin haka, yanzu a ƙasar Europe, as of 2010, shekara ta 2010 nake magana, akwai fiye da gawa 200 wadda aka aje cikin Cryo Clinic. Cryo Clinic wata makabarta ce inda za a tabbatar da idan aka sanya ka, ba cikin firjina aka sanya ka ba, amma za ka yi sanyi yanda naman jikin ba zai lalace ba. Sa'an nan kana da cryo preservatives wanda aka sanya maka, ga kuma antifreezing solution. Ya za a aje ka cikin irin wannan yanayin tsawon lokaci, za ka iya shekarewa 50 a haka. Sa'an nan a zo a yi aikin da za a yi bisa gare ka, kuma ka tashi kai magana: ni ne wane dan wane, na rayu shekara kaza, na yi kaza kaza, lafiya lau, kai ne ka tashi ba wani ya tashi ba. Akwai gawa sama ga 200. Akwai gawawwaki waɗanda an ɓoye sunayensu. Manya-manyan shugabannin duniya da ke mutuwa, wallahi duka haka ake musu. Akwai babba wanda ke mutuwa, sai a ce a aje gawar shi sai rana kaza za a yi mata jana'iza ko? To za su ɗibi wani ɓangare na jikin shi ne kawai, ɓangare kaɗan na jiki ya isa. Abin da za a ɗiba ƙalilan ne, da an ɗibe shi aka je aka aje wannan, a baku gawa sai ku je ku turbuɗe. To wannan ɓangaren na jikin shi, idan suka aka gama takaddama a Majalisar Ɗinkin Duniya, aka hidda doka ta yadda da a tayar da mutanen, to za a tsirar da shi ya sake fitowa, zai zama 100% daidai da yadda kake. Zai zama 100% daidai da yadda kake. Akwai wani mutum da ake kira Ozi, wanda suka ce idan an ba da dama shine mutum na farko da za a fara tayarwa, wanda tun lokacin mutanen da suka ɓoye shi cikin wani guri mai kankara inda yake akwai waɗannan chemicals ɗin, domin duka wasu abubuwa mafi yawa ga 'ya'yan itace da sauransu ake samun su ko? Yau shekarar shi 5,300 da barin duniya. Akwai hoton shi musamman wanda suka aji. Shekarar shi 5,300 da barin duniya. Ga yadda nasu lissafin yake, shekara 1000 gabana a aiko Annabi Ibrahim. Tun a wannan lokacin gawar take, ne kai na wallahi na ga hoton gawar. Za a tayar da wannan gawar, ita ce ta farko da ake so a fara tayarwa cikin ya adam, sai ya ba da labarin ya rayuwa take a wannan lokacin. A bisa wannan ne kamfunfuna na inshora suka fara aiki a ƙasashen Turai. Akwai kamfanin da ake kira European Cryonic Company. Yanzu shi kaso shi ta buɗe. Wanda ke so a aje shi don a tayar da shi ya an fara, akwai kuɗin da suka sa. Sun ce idan yana son a ɗibi ɓangaren jikin shi kawai, sai a je a turbuɗe dukkanin jikin, sai a tayar da shi ta hanyar wannan ɓangaren jikin, to zai biya dala 10,000. Kuɗin Najeriya kenan naira 1,600,000. Idan kuma yana so a aje jikin gabaki ɗaya, gangar jikin duka, to zai biya dala ɗai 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 har dala 200,000. Kuɗi da suka tashi kuɗin Najeriya kenan naira miliyan 32. Akwai kamfanin da ake kira Alco, su ma wannan kamfanin aikin kenan, kuma kullum cikin samun mutane suke suna kawowa. Wanda duk bai aikin ƙwarai ba bai son zuwa lahira ko?
To abin da suke caji, idan za a ɗibi ɓangaren ƙwaƙwalwarka za a aje, za ka ba da dala 80,000, wanda ya tashi naira 12,800,000 kenan. Idan kuma dukkanin gangar jikin kake so, to dala 150,000 ne za ka bayar, wanda ya tashi naira miliyan 24 kenan. To kamfanfuna na nan na inshora na ta buɗewa, saboda sun ga an tayar da ɓera kuma sun ga an tayar da tunkiya. Suna tunanin na 'yan shekaru kalilan za a fara wannan aikin. To 'yan uwa musulmi, ba wani ne zai zo ya wannan aikin ba face Dajjal. Muna da hadisai kamar yadda na karanta, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, sa'an nan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, da kuma hadisin Samura ko? Waɗannan hadisan guda uku su ne hadisan da ke tabbatar mana da cewa Dajjal zai zo kuma zai tayar da matacci. Wa innahu yubri'ul akma wal abras wa yuhyil mauta, zai tayar da matacci. Sa'annan ga kissoshi can mun karanta a cikin Qur'ani. Kada ka ɗauka cewa a'a, abu ne wanda bai yiwa. Cewar da Allah madaukakin sarki, mutane idan sun mutu ba su dawowa, ba su dawowa illa bi iznihi. In ya ba da izini za su dawo, domin waɗancan dubban da suka mutu suka dawo, da izinin wa suka dawo? Da izinin wa Annabi Isa ke tayar da matacci? Wayannan tsuntsayen da Annabi Ibrahim ya yayyanka, da izinin wa suka tashi? Dattijan da ya ce anna yuhyillahu hazihi ba'da maut, shin da izinin wa ya tashi? Eh, da izinin Allah. Haka duka wannan yana faruwa ne da izinin Allah. An fahimci wannan? Sannan idan muka dubi duka kissoshin, sai muga cikin ina suke faruwa. Duka cikin Bani Isra'ila ne. Waccan da aka ce Uzairu ne Bani Isra'ila, wannan ita ma ta mutanen nan dubbai, malaman tafsir suna cewa Bani Isra'ila ne. An fahimci wannan? Annabi Isa alaihi salatu wassalam duka dai su ne. An fahimci wannan? Annabi Ibrahim kuma shine asali. Ga kissar shanuwa, mutumin da ya tashi lokacin Annabi Musa, duka cikin Bani Isra'ila ne. To shi ma da jallin dama cikinsa yake. Ashe ba abin mamaki ba ne ko? Don haka cikin wannan surar idan muna tafiya za mu riƙa fitowa da abubuwa masu kama da haka. Idan ka ɗauko wacce ayar, ka dubi wannan ayar, ka ɗauko hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka riƙa ganin al'amura na ajaib masu ban mamaki waɗanda suke faruwa a cikin lokacinku. Bugu da ƙari, suran tana karantar da yadda Yahudawa suka gurɓata addinai, suka gurɓata nasu addini, sa'an nan suka gurɓata addinin Kiristoci ko? Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Tana kuma karantar da irin yadda suke kangararrun mutane, waɗanda har Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da halittar su ya mayar da su birai. Sannan suran kuma tana karantar da kai babu alaƙa, babu zumunci, babu soyayya tsakaninka da su. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Babu soyayya tsakaninka da su. Ko da ka ce kai zaka so su, ka san aikin banza ne kake, hauka ce kake, ɓata lokacinka ne kake yi. Wallahi su ba za su taɓa son ka ba. Idan suka so ka, to ka hau ta farkin su. Ran da suka yabe ka, to ka saki Allah, ka kama su ne. Amma matsawar kana bisa addinin ka, ba za su so ka ba, ko ba za su daina jefa maka miyagun kalmomi da miyagun sunaye ba. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera. Wallahi ba za ka daina jin cuta daga bakunan su ba. Bugu da ƙari, wannan surar tana karantar da mu Allah Maɗaukakin sarki a zamanin da suka wuce ya juyar da halittu wasu mutane yana mayar da su cikin wata halitta ta daban. Ga mutanen da aka mayar birai ko? Idan mun zo za mu ji bayanin yadda suka koma birai, shin su ne biran yanzu ko ba su ba ne? Za mu ji bayani insha Allah ta'ala.
Sannan za mu ɗauki Darwinism, maganganun Darwin da sauran 'yan uwan shi na malaman evolution, kamar irin su Jean Baptiste Lamarck, da suka yi bayanai da ƙarerai, biri ne ya koma mutum, mutum ya koma kaza, menene da sauransu. Za mu ɗauke su tiryan tiryan kusan su 11, mu yi bayani a kansu, kuma wa ya turo su su yi haka, za mu ji insha Allahu ta'ala. Bugu da ƙari, a cikin wannan surar za mu ji ina ne alƙiblar musulmi, ko menene manufar mayar da alƙiblar musulmi daga Baitul Maqdis ta koma zuwa ga masallacin harami. Da kuma wasu bayanai da suke ƙarƙashin juyawar alƙiblar musulmi daga inda take zuwa can. Masallacin Baitul Maqdis masallaci ne da musulunci ke girmamawa. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la tushaddu rihal, ko la tushaddu rihal illa ila thalatha masajid. Ba a kulla tafiya sai masallatai ya uku. Daga cikin masallatai nan ya ambaci Masjidul Aqsa, shine masallacin Baitul Maqdis. Bugu da ƙari, tafiyar da aka yi da manzon Allah ta Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Wallahi za mu ji tarin hadisai waɗanda suka yi bayani akan falala da girman wannan masallacin na Baitul Maqdis. To amma tare da haka aka ce musulmi ku daina fuskantar Baitul Maqdis, ku fuskanci Ka'aba. Menene hikima? Yana daga cikin hikima a takaicen takaitawa shine ƙalla zumunci wanda yake tsakaninmu da su. Can suke fuskanta ko, to mu saba musu. A haka ne manzon Allah a hadisai waɗanda sun fi hadisi 10 yake cewa khaliful yahud wan nasara, khaliful Yahuda wan nasara, ku saba ma Yahudawa da nasara ko? Haka manzon Allah yake faɗi. Don haka dole ne a suturan ka saba ma yahudu, a yanayin yanda kake cin abinci ka saba ma yahudu, a yanayin yanda kake yin al'amuran ka saba ma yahudu. Dole ne ya kasance ka saba ma yahudu ko ba ka son su. Abin nan da Bahaushe ya ce, in ne rena kasuwa ko kosanta bani ci, ko in ne rena dan mutum ko garkarsu bani bi. To haka ne, ka rena ba yahude baka bi ko garkarsu. Don haka duk lokacin da ka fuskanci Ka'aba kai sallah, to kamar kana faɗin bani son ba yahude, bani bi alƙiblar shi, kamar haka kake faɗi. Ga mutumin da yake garin Madina, inda a can ne aka juyar da alƙibla ko, idan ya dubi Ka'aba, masallacin Baitul Maqdis ya bashi baya. Wato mun ba ku baya ya ku Yahudu, ba za mu bi ku ba, duk da yake masallacin muna son shi domin namu ne, amma tunda kuna fuskanta to mun canza alƙibla, mun fuskanci wata alƙibla. A cikin suran za mu ji hukunce-hukuncen azumi, za mu ji hukunce-hukuncen haji, sa'annan a cikin suran za mu ji hukunce-hukuncen jihadi. Hadisi na 780, Imamu Tirmizi ya zo mana da shi a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 2822, daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la taj'alu buyutakum maqabir, a wata ruwayan kuma kubura. Kada ku sanya gidajenku su kasance makabarta ko kuma kaburbura. Mun san ba a sallah a cikin makabarta ko? To kada ku sanya gidajenku su kasance haka. Kun je masallatai kun yi farilla, kun dawo gidajenku ba ku nafila a ciki, sai zan gidan ya kasance kamar kabari. Mamaci na kwance cikin kabari, ba sallah yake ciki ba ko? Kai ma kana kwance a cikin gidanka baka sallah ciki, ya zama kaman kabari kenan. To kada ku sanya gidajenku su kasance muku haka. Sannan ku sani inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi al-baqara.
Shedan yana fita daga gidan da ake karatun Bakara. Babban dalilin da ke sa kaga ƴaƴa da tarbiyya shine ya kasance shedan bai samu nasara a kansu ba. To gidan da ake karatun suratul Baqara, shedan ko ya shigo gidan gudu yake yi. Wata ruwayan ma ta zo shedan bai shiga ma gidan da ake karatun Baqara kwata-kwata. Kaga ba batun aljanu su shafi wance ko? Ba batun aljanu su shafi wani. Ba batun ka iske matanka suna faɗa, don dama Iblis ne ke haɗa wannan faɗa. Duk lokacin da gari ya waye zai tara ‘ya'yan shi a yi parade. Idan aka gama parade zai tura sai ce ku je ku sa a yi taɓarna cikin ƙasa. Aikin ku shine a yi taɓarna. Idan marece sai su dawo. Sai su taru gaban shi sai ce kai me kasa aka yi? Ya ce nasa a yi kashin kai ce to ka dai yi ƙoƙari. Kai me kasa aka yi? Ya ce nasa wani ya sha azumi ya ce kai ma ka dai yi ƙoƙari. Kai me kasa aka yi? Kowa na faɗin nashi laifi. Sai ɗan autansu sai ce ni kan nasa aure ya mutu, sai ya rungume shi ce kai na fi so cikin rayuwata, sai ya rungume shi. Shi yasa zaka fita ka bar matarka lafiya lau, kana dawowa ka iske tana ta hararanka kamar bakar kasa ko? To a riƙa karatun suratul Baqara sai kaga in ka dawo ta sheko mai gida ko mai gida ko tana tarbanka. Domin shedan ne mafi yawa ke turawa dukkanin sabanin da ke faruwa a cikin aure yana faruwa. Kun ga ashe suratul Baqara magani ce daga ta shaidanu ko? Na biyu daga ciki muna da hadisin Abu Huraira. Hadisin da Imam Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih. Hadisi mai lamba 2311 da hadisi mai lamba 3275 da hadisi mai lamba 5010. Haka ma Imam Al-Baihaqi ya zo da shi a cikin Sunan. Hadisi mai lamba 10795. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abu Huraira tsaron dukiya ta zakatul fitr. An fitar da zakar kono ko zakar fidda kai. Sai aka ba Abu Huraira fakonta. Wani lokaci cikin dare sai ga wani tsoho ya zo kawai kwasa kawai yake ta yi, kwasar da bino kawai yake na cika burgami. Sai Abu Huraira ya kame shi, ya ce na kame ka, ashe kai ne ke mana sata? Ya ce don Allah kai mini haƙuri, wallahi ni ma'abuci iyali ne, ina cikin buƙata da matsala da wahala menene, ya koka mishi. To sahaba annabi mutane ne masu tausayi. Sai ya tausaya mishi, ya ƙyale shi. Gari ya waye, Abu Hurairah ya shigo majalisar annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sha'anin abokinka na jiya? Ya ce ya Rasulullahi, ai uzuri ya bani sai na sake shi. Ya ce ƙarya yake maka, amma kuma zai dawo. Dare ya Abu Hurairah na fako jira yake ya ga ya dawo, sai gashi ya dawo yana kwasa. Sai damƙe shi, ce to yau kan na damƙe ka. Sai ya sake marere cewa kun san mai laifiyan da yake yi ko? Har zuciyar Abu Hurairah sai taushi, ya sake sake shi. Ya koma majalisar annabi da safe, annabi ya ce ya sha'anin abokinka na jiya da dare? Ya ce ya Rasulullahi, ai uzuri ya sake bani, akwai ban tausayi ga wannan bawan Allah. Ya ce maƙarya yake yi, amma kuma zai dawo. Na uku kam da Abu Hurairah ya damƙe shi, ce yau kan ba zan sake ka ba. Ƙaryarka ta ƙare, ba za ka je ko ina ba. Ita fa ake yi kaya kaya, sai ce to ka sake ni, ni kuma zan baka wani abu. Ya ce me za ka bani? Ya ce zan baka wata addu'a. Wasu ayoyi ne cikin Baƙara fa. Ya ce idan ka karanta su ba za ka gushe ba cikin darenka har gari ya waye, Allah yana mai tsaronka. Kuma wani shaiɗanin aljani ba zai iya kusanto ka ba. Sai ya bashi ayoyin nan cikin Baƙara ne ya bashi, amma ba zan faɗe su ba.
Da ya koma da safe, Annabi ya ce, ya sha'anin abokinka na jiya da dare? Ya ce, ya Rasulullahi, kaji kaji yadda muka yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaqakal khabis, mummuna Iblis ya faɗa maka gaskiya. A wata ruwayan ya ce, hala baka san kwanakin nan da wane ne kake ta wannan abin ba? Ya ce, ai Iblis ne, shaiɗan ne, shine yake zo maka, kuma a nan ya faɗa maka gaskiya. Haka ma yana daga cikin falalolin wannan suran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku nemi sanin suratul Baqara, ku je ku yi ta karatunta. Fa inna akhazaha baraka, domin riƙonta albarka ne, wa tarkaha hasara, shi kuma barinta hasara ne. Ka riƙi Baqara kai ta yi, to albarka ce. Duk dattijon da ke son ya zama dattijo albarka, to ya rungumi Baqara. Mai son ya taɓe kuma, to ya daina karatunta. Wala tastati'u hal batala, kuma masihirta ba su samun dama a kanta. Malamai suka ce masihirci bai iya hardace ta, wasu suka ce a masihirci bai samun dama ga mai karatunta. Idan kana karatunta, to ba za a iya maka sihiri ya samu a samu nasara a kanka ba, sihiri bai kama ka. Don haka ga garkuwa daga sihiri kowane iri. Wallahi cikin Alkur'ani akwai magunguna mun watsar ne kuro. Mun fi son a ba mu wasu dagun mako bisa ga a ce mana ga ayan Alkur'ani. Amma addu'o'i masu sauƙi ko masu lafin waɗanda Annabi Muhammad ya samu stamp ga su a cikin Alkur'ani, amma ko ba mu yi. Yanzu mu kalli mu'awwizatayn ɗin nan, qul a'udhu bi rabbin nas da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq. Mu goya su da qul huwallahu ahad. Wallahi idan ka san su ka huta da yawon ƙauyuka da dazuzzuka wajen bokaye ko? Tsarin da zaka samu cikin su ba ƙaramin tsari ba ne. Da mota za ta faɗi da ku, wallahi sai ta kashe kowa, amma za ta barka. Allah Maɗaukakin sarki zai tsare ka. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baina asiru ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam bainal Juhfa wal Abwa. Wani lokaci ina tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin wani miƙati da ake kira Juhfa da kuma garin Abwa. Yace isgashiyat narihun muslima, sai wani iska, wata irin guguwa mai tsananin duhu ta lulluɓe mu. Ana a haka fa, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta qul a'udhu birabbin nas da kuma qul a'udhu birabbil falaq. Daga ƙarshe sai manzon Allah ya juyo bayan wannan yanayin ya wuce, ya ce ya Uquba, ta'awwiz bihima, ka nemi tsarin Allah da waɗannan addu'o'in da ka ji ina karantawa. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima, domin ko duk wani mai neman tsari bai taɓa neman tsari da kwatankwacin waɗannan ba. Duk wani tsari da ka sani na duniya wallahi yana ciki. Abdullahi bin Mas'ud yake ba da labari a wani hadisi, ya ce asabana tashun wa zulma, wani lokaci wasu ‘yan ruwan sama yayyafi haka sun same mu da kuma wani irin duhu. Fantazarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kharuju, sai muka yi jiran manzon Allah ya fito. Fakaraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya dube ni ya ce qul. Fa qultu ma aqulu, sai nace ya Rasulullahi, me zan faɗi? Ka ce qul, ma aqulu, me zan ce? Qala, sai Annabi ya ce mishi qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn. Waɗannan qul ɗin guda uku, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da kuma qul a'udhu birabbin nas, su nake faɗi ga karanta, su nake nufi. Yace idan ka faɗe su hina tamsa wa hina tusbi, lokacin da kake yin marice ka karanta su, haka ma lokacin da kake wayuwar gari ka karanta su salasan sau uku uku, to sun isan maka dukkanin wata cuta. Wannan yinin Allah zai kare ka daga dukkanin wata cuta.
Ka yi su qul huwallahu ahad sau uku da safe, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, waɗannan su uku sau uku da safe ko? Sannan marece kuma ka karanta su sau uku. To kai kan wata cuta ka ƙare da ita, wallahi babu wanda ya sai cuce ka. Imam Nasa'i ya zo da wannan hadisin a cikin Sunan Al-Kubra na shi, hadisi na 7860. Don haka akwai magunguna daban-daban a cikin Alƙur'ani, sai dai ba mu mayar ma Alƙur'anin hankali ba ne, don shi ne ba mu san su ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu falalar wannan surar ta Baqara. Yace ta'allamu suratul Baqara, ku nemi sanin suratul Baqara, fa inna akhadhaha baraka, riƙon ta fa albarka ne, wa tarkaha hasra, barin ta hasara ne. Sannan wala yastati'uha albatala, masihirta ba su samun dama akan Baqara. Imam Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 22950. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya'til Qur'anu yawmal qiyama wa ahluhu. Idan yinin kiyama ya tsayu, Alqur'ani zai zo tare da ma'abuta Alqur'ani, su ne waɗanda ke karatun Alqur'ani kuma suna aiki da shi. Allazina ya'maluna bihi, waɗanda suke aiki da Alqur'anin fi duniya, a rayuwarsu ta duniya. Idan sun zo ga Qur'ani gaba, su kuma ga su a baya. Shin ko cikin Qur'ani wace sura ce gaba? Yace taqdumuhu suratul Baqara wa Alu Imran. Suratul Baqara da Ali Imran su ne limamai, su a gaba, duka sauran surori suna biye, sannan mutanen da suka yi aiki da Qur'ani su kuma suna biye har sai an je gaban Allah. Imam Ahmad ya zo da wannan littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 17,637. Imam Muslim a littafin Sahih, hadisi na 805. Imam Tirmidhi a littafin Sunan, hadisi na 2883. Ubayy bin Ka'ab, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani cikin wannan al'ummar. Annabi ya ce ya aqra'u ummati Ubayyu, wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani cikin wannan al'ummar shine Ubayyu. Khuzul Qur'ana min arba'in, min Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'adhin wa Salim.